Bayan haka, 'yan uwa, kamar yadda aka sani, duk rana mai kama da ta yau mukan haɗu a wannan masallaci mai albarka domin tattauna mas'alolin da suka shafi rayuwar addinin Musulunci. Kuma rana ce da muke karatu a cikin Alƙur'ani mai girma domin ƙoƙarin fahimtar abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saukar wa annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kuma in an tuna da kyau, muna cikin sura ta 54 a jerin Alƙur'ani. Sura ta 54 ita ce Suratul Kamari. Kuma in ba a manta ba, mun fassara aya ta 45, muna cikinta ne sai lokaci ya ƙwace mana. Muna magana akan Ƙuraishawa, kafiran Makka. Bayan mun yi magana akan Fir'auna, sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya waiwaya kansu ya ce, to kafiran cikinku su suka fi waɗanda aka ambata tun daga kan Annabi Nuhu, mutanen Annabi Nuhu da Adawa da Samudawa da mutanen Annabi Ludu da mutanen Annabi Isa, wato Fir'auna. To ku na wannan zamani, ku kuka fi waɗancan da Allah ba zai halaka ku ba? Ko ko cewa kuke yi duk taron nan namu yanzu za a iya wargaza mu? To sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce sayuhzamul jam'u.
بسم الله الرحمن الرحيم. سيهزم الجمع ويولون الدبر.
Sayuhzamul jam'u. To za a karya wannan taron, za a watsa wannan taron nasu tun daga nan duniya. Wato kullum duk taron da ba a gina shi akan hanyar Allah ba, duk taron da ya zamana cewa taron tsintsiya babu shara, babu shara, to wata rana za a watsa shi. Kuma watsawa iri biyu ne. Akwai watsawa wacce take ta ma'ana, a bar ku a tare amma ba ku da amfani, ba kwa iya wa kanku komai. Dole ne mu ji tsoron irin wannan a rayuwarmu. Mu daina tunani akan wai mu tara jama'a amma marasa quality. Jama'a masu nagarta ake buƙata, ba masu yawa ba. Idan an haɗa biyun to ya yi kyau, an samu nagarta kuma gashi kuna da yawa, wannan ya yi kyau. Amma ku yi yawa amma babu nagarta, wannan ya zama bala'i. Ya zama maimakon ya zama yawan ya zama ni'ima, sai ya zama nikima, sai ya zama musiba. Yanzu ku duba halin da muke ciki, ga mu da yawa. In ka dubi ƙasar nan za ka ga duk Afirka ba ƙasar da ta fi ta yawa. Amma in ka duba kuma ci gaban da ya kamata a ce yawan namu ya bamu, bai bamu. In ka dawo ka duba cikin ƙasar, sai ka ga in ka kasa ƙasar kashi uku, arewa, kudu, yamma, sai ka ga cewa arewa ta fi kowa yawa. Amma yawan namu baya amfanar da mu sai a maganar siyasa. Siyasa ita kuma ba ta amfanar da wanda bai da manufa, wanda bai da ajanda. Don kawai wani ya zo da ajanda na cewa yana so ya zama shugaba, sai ka je ka zaɓe shi, wannan siyasa ba za ta amfani ka ba.
Inda siyasa take amfanar ka shine sai ya zama kana da ajanda. In kuna da ajanda a matsayin ku na al'umma, za ku ce to ga ƙuri'ar mu, amma ba za mu zaɓe ka ba sai ka mana kaza. Ina fata ana fahimta. Sai ka mana alkawari za ka mana abu kaza in ka hau kan kujerar nan. Amma saboda ba ku da ajanda, sai a ba ku taliya, sai a ba ku magi, sai a ba ku kunshin siga, sai ku yi zaɓe. Sai yawan ku ya zo ya zama bayi da amfani. Idan aka yi zaɓen kullum ku ne za ku zo kuna kokawa, ai ba a ba mu matsayi da yawa ba, ba a ba mu kaza ba, ba a mana kaza ba. Zaka sai a ɗauke wuta kawai. Kaga ai abin da ake mana kenan yanzu. Kaga maganar ɗauke wuta kawai in ka sa ta a gaba, Najeriya tana cikin halin da za a rasa wuta? Kaga ba ma cikin halin da za mu rasa wuta. To kaga da ma za ta yi tsada ta samu, kaga da ɗan sauƙi. Amma a haɗa ma biyu, bugun ya mana yawa, ga tsada ga ɗaukewa, da wanne za ka ji? To dole mu dawo mu waye, mu dinga samar da yawa mai amfani, mai nagarta. Da a ce muna da yawa, muna da taron tsintsiyar da bai da shara, gara a ce muna da ƙaranci amma mai nagarta. Allah ya sa mun dace. To saboda haka sai aka ce waiwalluna dubur, kuma za su juya baya. Waiwalluna dubur, za su juya baya su gudu kenan. Juya baya a lokacin da kake fuskantan abokanan hamayya, to a lokacin akwai matsala. A ce ka gudu ka juya baya kana fuskantan abokanan hamayya a kowane fage na yaƙi. Wato yaƙi, akwai yaƙin waɗanda suke ƙwararru, masu wayo, waɗanda suka iya zaman duniya, to a komai suna yaƙi. Akwai yaƙi na tattalin arziki, akwai yaƙi na kiwon lafiya, akwai yaƙi na ilimi, akwai yaƙi na zamantakewa, sannan akwai yaƙi kuma wanda ake yinsa da makami. To wanda bai da wayo shi bai san kowane yaƙi ba sai an zo da makami. To wanne ne ake mana, wanne ne ba a mana a yanzu? Wanne ne ba a yaƙar ƙasar nan da shi? Ba abin da ba a yaƙar Najeriya da shi. Ana yaƙan mu ta tattalin arziki, shi yasa ka ga naira kullun ƙasa take yi, dala tana daɗa haukacewa. Ana yaƙan mu ta tattalin arziki, shi yasa ka ga noma yana nema ya gagara a ƙasa. Sannan ga yaƙi na uwa uba da ake yi, a kashe, a yi garkuwa da mutane. Ana nema a game arewar gaba ɗaya ko'ina da kidnapping da banditry. Ko ba haka yanayin yake ba? Inda baka yi tsammani ba sai ka ji an kai can. Yanzu kaga da Bauchi da sauƙi, amma yanzu an shiga Bauchi. Ko da yake Allah Tabaraka wa Ta'ala ya taimaka, suna da tsayayyen gwamna. An yi garkuwa da mutane a Bauchi, amma an kwato su kwanan nan a ƙaramar hukumar Alƙaleri. To idan ma ya zama dole a ce an yi garkuwa da mutane, to mun fi so da an ce an yi garkuwa da mutane yau, to gobe mu ji an ce an kwato su da ƙarfin tsiya. Amma ba a je ana ba wa 'yan ta'adda kuɗi har ana yin sulhu da su, ana wane ne wane ne. Wannan an rena ƙasan ne, shi yasa an rena Najeriya a matsayin ƙasa, an rena gwamnati a matsayin gwamnati, an rena jami'an tsaro a matsayin jami'an tsaro. Shi yasa har ɗan ta'adda zai dinga takawa da ƙarfinsa a ƙasa fiye da 'yan ƙasa. To da haka kada mu juya baya a wannan yaƙi da ake yi da 'yan ta'adda. Mu da muke ba sojoji ba, ba 'yan sanda ba, ba gwamnati ba, mu yaƙe su da bakunanmu.
Da addu'o'inmu. Wasu suna cewa dalilin da ya sa aka ci nasara a Bauchi shine ana kwasar mutanen sai aka haɗu gaba ɗaya aka dinga addu'o'i, Allah sai ya taimaka aka ci nasara. Kuma jami'an tsaro da 'yan banga da wane ne duk suka haɗu suka bazama aka je aka ciwo su. To sai mun haɗa kai, kowa ya zama yana yaƙar wannan bala'i da ya same mu. Mu mu da baki mu gaya wa hukuma aikinta ne ta tashi ta yi yadda ya kamata. In ta ce tana ƙoƙari, sai mu gaya mata, eh, sannu da ƙoƙari, mu tafa mata, mu ce amma mu ƙoƙarin bai ishe mu ba. Sai mun ga babu ɗan ta'addan da yake kwana idansa biyu a rufe yana bacci. Sai ɗan ta'adda ya zama baya iya rufe idansa biyu yana bacci, ɗan Najeriya kuma yana rufe idansa biyu yana bacci, yana munshari, yana makara. To sai mu ja bakin mu mai shiru. Amma a ce ɗan Najeriya shine baya iya kwana ya rufe idansa, dole ya dinga buɗe ido ɗaya, ko kuma yana gudu daga garin ruwansa yana shiga inda bai sani ba. To wannan bai yi ba. To daka sai ya ce,
بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر.
Bal sa'atu mau'iduhum, a'a, ƙyale su, ba ma maganan a watsa taron su a ci nasara a kansu a wannan rayuwa ake ba, bal maganar ta wuce wajen. As-sa'atu mau'iduhum, tashin kiyama shine makomarsu. Wato abin da ya sa ka ga mutane suna daɗa lalacewa, ana daɗa bauɗewa, ana daɗa fanɗarewa, ana daɗa ƙin bin Allah a yi abin da ya kamata, shine ƙarancin imani da tashin kiyama. Wallahi idan mutum ya yadda cewa ya kusa ya mutu, kuma idan ya mutu za a ta da shi, kuma in an ta da shi za a yi masa hukunci akan duk abin da ya aikata, to wallahi in an ce wani abun ba zai yi ba. Amma mutum yana ganin kawai kamar labari ake yi idan an ce za a yi tashin kiyama. Mutuwa dai kam alhamdulillahi zai yi wuya mai hankali ya yi musu mutuwa. Ha? Da zaran kaji mutum ya ce ba zai mutu ba, ai ka san ya haukace. Haka ne ko ba haka ba? Ba ka samun mai musun mutuwa. Amma inda matsalar take shine mutum ya yadda za a ta da shi bayan ya mutu. Sannan mutum ya yadda akwai record, akwai bayanai na abin da ya aikata duka a wajen Allah. Sannan mutum ya yadda cewa idan an tada shi ɗin, kowane numfashinsa ɗaya, kowace rana ɗaya da ya a duniya, sai an tambaye shi me ya aikata a wannan ranar. Kowace awa ɗaya ko ba zai tsaya ba, za ka bar filin tashin kiyama ba, sai an tambaye ka akan rayuwarka gaba ɗaya. Ka zo duniya ka yi shekara 60 ko 70, to me ka yi a shekara 60 ɗin? La ilaha illallah. Sannan in ka ba da bayani sai a ce to dakata, ware lokacin da kake da ƙarfi a ciki, lokacin da kake saurayi, lokacin da me ka yi a wannan lokacin? Ya subhanallah. Sannan a tambaye ka, ka samu kuɗi biliyan kaza ko miliyan kaza, to yi mana bayani kowace naira ɗaya ɗaga ta ka faɗi ya aka yi ka same ta. Bayan ka gama sai a ce to yanzu kuma ana bin ka bayani na biyu, ya aka yi ka kashe. Wanda ya san zai je wannan accounting din zai yi wasa? To rashin sanin wannan, rashin sanin tashin kiyama shine yasa mutane suka rikice, suka haukace, suka mayar da rayuwar duniyan nan kawai ita ce rayuwa. Aka zo Ga mu muna yawan sallah, amma kuma mun kasa yin amfani da lokacin da Allah ya bamu da dukiyar da Allah ya bamu. Ƙasan nan ba abin da Allah bai bata ba, to amma mun kasa yin amfani da shi wajen gina ƙasarmu. Kai a matsayinka na ɗan adam, babu damar da Allah bai baka ba, ka ƙi ka yi amfani da wannan dama ka gina rayuwarka, ka kyautata rayuwarka. Sai ya zama na cewa dalilin wasa da muke yi da rayuwarmu, dalilin rashin kyautata rayuwarmu da ba ma yi, ya sanya ba mu damu ba ma in aka zo aka lalata ƙasa ana kashe mutane, ba mu damu ba, saboda ba mu da ajanda a rayuwa, saboda rayuwarmu ba ta zama komai a wajenmu ba. Idan aka zo ana lalata tattalin arziki ba mu damu ba, saboda tattalin arzikin bai da amfani a wajenmu. 'Yan a ci tuwo ne kawai a cika ciki, 'yan a ci tuwo a cika ciki, a cika shadda. Wannan ita ce rayuwa. Wanda yake da ɗan mai yar ajanda a cikinmu shine wanda yake son shi kuma ya tara dukiya fiye da bukatunsa. Halal yake, haram yake, duk wannan sai mun canja shi kafin mu ci nasara. Wanda bai canja wannan ba, in an ce wa kafirai na Makka waɗanda suka yi lokaci da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama aka ce da su bali sa'atu mau'iduhum, to har da shi fa ake magana. Wasa'atu adaha, ita kuma tashin kiyama ta fi rikitarwa, wa amarru kuma ta fi ɗaci. Allah kai wato Allah ka sa mu gama lafiya. Na'am, sai ya ce
إن المجرمين في ضلال وسعر.
Innal mujrimina fi dalalin wa su'ur. Lallai mujrimai masu laifi, mujrimai su ne waɗanda suke da jarima, waɗanda suke da laifi, waɗanda suke saɓa wa Allah. Gaba ɗaya duk mai saɓa wa Allah, duk wanda ake gaya masa Allah yake ƙin bin abin da Allah ya ce ya yi, mai laifi ne shi. To laifi ‘yan uwa iri-iri ne. Akwai manya-manyan laifuffuka, akwai ƙananan laifuffuka. Manya-manyan laifuffuka su ne waɗanda nan da nan za su kai ka wuta, su ne kaba'ir. Kowane babban aiki ana kiran shi kabira. To mafi girma daga cikin manya-manyan laifuffuka shine bautata wa wani abu ba Allah ba. Mutane da dama suna ganin cewa in an ce bautatawa wani abu ba Allah ba, suna ganin sai ka sa goshi a ƙasa ka yi sujada shine ka bautatawa wani Allah. ‘Yan uwa, abin ya wuce haka. Akwai waɗanda suke bautata wa son zuciyarsu, akwai waɗanda suke bautata wa matansu, akwai waɗanda suke bautata wa 'ya'yansu, akwai waɗanda suke bautata wa kuɗi. Yau shine babban abin bauta a duniyan nan. Mafi yawan mutane kuɗi ne abin bautarsu, ba sa tunanin komai sai kuɗi. Ba abin da ba za su yi ba su samu kuɗi. Mun sha ji a ce ga wani ya yi kashe uwarsa, ya yi tsafi da ita don ya samu kuɗi. Mun sha ji an ce ga wacce ta yi tsafi da ɗanta don ta samu kuɗi. Uba ya yi da ‘ya'yansa, ya yi tsafi da ‘ya'yansa don ya samu kuɗi. Ballantana miji ya yi da matarsa ko mata ta yi da mijinta. Wannan abu ne mai yawa. Abin ya kai ga mutum Ya je asibiti zai je neman lafiya, a cire masa ƙodarsa a saida, bai sani ba. Ko kwanan nan an kama wani ya sayar da ƙodar wani. Abubuwan suna nan da yawa. Maganin abin shine mu dawo mu jaddada imaninmu. To bautata wa wani Allah shine mafi girma. To bayan shi wane laifi ne kuma ya kai shi girma? Ha? Qatlun nafs allati harrama Allah, kashe ran da Allah ya haramta. Amma ka tsaya ka tambayi kanka, don Allah, ana kashe mutane a ƙasan nan ko ba a kashewa? Ban ji ba. Ana kashewa? To don Allah, ka ji muna kumfan baki a wajen wa'azuzzuka muna dagewa akan cewa a fa daina kashe mutane? Ha? Abinda ake yi shine sai ka ga malamai suna daɗa ɗauke hankalin mutane su kai shi wani waje. Ana kashe mutane, sai wannan malamin ya fara jayayya da wancan malamin akan yadda ake sallah ko yadda ake ruku'u ko yadda ake salati. Su kuma 'yan ta'adda su ci gaba da ta'addancinsu suna kashe mutane. Masu neman kuɗi da harkar tsaro su ci gaba da neman kuɗi da harkar tsaro. Masu sakaci da aikin da yake hannunsu su yi sakaci wajen samar da tsaro. A ci gaba a ta yin haka ana ta kashe mutane. To waɗanda suke aikata irin waɗannan laifuffuka, sawa'un kashe mutane ne ko zina ne ko luwaɗi ne ko bautata wani Allah ne, duk wani laifi da ka sani, ko maye ne ko ma menene, to su ne Allah yake cewa innal mujrimina, lallai masu laifuffuka, fi dalalin, suna cikin bata. Wato bata shine ka bar hanyar da ya kamata ka bi. Ha? Ga hanyar da ya kamata ka bi. Mutum ne kaga zai tafi, mu ce zai tafi Kaduna, sai je kama hanyar Abaji, yana ta tafiya. Yanzu wannan yayi me? Ya bata. Ka fahimta? Ashe batattu suna da yawa, wanda duk ya kama hanyar da za ta kai shi wuta maimakon ya kama hanyar da za ta kai shi aljanna, ya bata. Wanda duk ya kama hanyar da za ta kai shi shan wahala a rayuwa, rayuwarsa ta lalace ta zama mara ma'ana a rayuwar duniya, ya bata. Domin hanyar tafiya lahira a duniya take. Ni dai ban taɓa jin labari ba, ban sani ba ko kai ka taɓa jin labari, ko ka ji labarin wanda ya ga, ko wanda ya ji labarin wanda ya ga, ko wanda ya ji labarin wanda ya ji labarin wanda ya ga, wanda ya ji labarin wanda ya ji labarin wanda ya ga, wanda ya je lahira bai biyo ta duniya ba. Ha? Ka taɓa samu? A dai duba dai mu gani ko za a samu ɗaya. Akwai? Babu. Babu wanda ya taɓa zuwa lahira bai biyo ta duniya ba, saboda haka duniya ita ce hanyar zuwa lahira. In ka ɓata duniyarka, to alama fa ka kama hanyar ɓata lahirarka. Ina fata ana fahimta. Daga cikin ɓata duniya akwai ka zauna zaman banza a duniya, baka komai, baka komai a rayuwa. Ha? Alamun kana abin nan wasa da rayuwarka ne a ce kana wasa da sana'arka. Da yawa mun kasa fahimtar cewa dole mu gyara rayuwarmu ta duniya domin a jikinta ake neman lahira. Shi yasa Allah ya ce wala tansa nasibaka minal duniya, kar ka manta rabanka na duniya. To da haka Suna cikin bata, wa su'ur, da kuma wuta mai ci balbal. Sai ce:
يوم يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مس سقر.
Wato kamar yadda suka zama a hanyar bata, ba sa tafiya hanyar da za ta kai su cin nasara a rayuwa, ta kai su ga shiga lahira, su ci nasarar kaiwa lahira lami lafiya. To haka nan wannan yanayi ya sanya su suka wayi gari suna cikin wato wuta. Yaushe? Ranar tashin kiyama. Yau ma yushabuna finnari, ranar da za a afka su a cikin wuta, ala wujuhihim, akan fuskokinsu. Ba jefa su za a yi ta baya ba, a'a, afka su za su yi, su afka da fuska suna kallon wutan nan za su shige ta. To kuma idan aka zo sai a ce da su: zuƙu massa saƙar, ku ɗanɗani wato wannan azaba ta wutar saƙar. Karka ɗauka cewa waɗanda za su shiga irin wannan wuta wai waɗanda ba su yi sallah ba ne kaɗai. A'a, ku duba, ku lura da cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gaya mana: ma salakakum fi saqar.
ما سلككم في سقر؟ قالوا لم نك من المصلين ولم نك نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين وكنا نكذب بيوم الدين حتى أتانا اليقين.
حتى Fama tanfa'uhum
فما تنفعهم شفاعة الشافعين.
Kaji ranan da wato za a tambaye su: ma salakakum fi saƙar, me ya shigar da ku cikin wutan saƙar? Sai su ce: lam naku minal musallin, ai ba mu kasance cikin masu sallah ba. Ko da kuka gan mu muna yin sallar, da wasa muke yi. Walam naku nut'imul miskin, kuma ba mu kasance muna ciyar da masu buƙata ba. Wato ka lura, imani ya sanya dukiyarka da ka nema, to Allah ya ce ka taimaka wa mabukacin da yake kusa da kai. Ina fata ana fahimtar wannan. Daɗa ballantana kuma dukiyar al'umma da Allah ya ɗora ka a kai. Wani abu ya faru a Morocco, ba nan ne aka yi girgizar ƙasa ba? To abin da ya faru, sai aka zo ana ba da tallafi ma waɗanda girgizar ƙasa ta same su. Kasa abin mamakin shine ba kokuwa, ba ture-ture, ba ma dogon layi, saboda kowa so yake yi ya bayar. Masu karɓan kuma kaɗan ne, sun zama kaɗan saboda kowa ma bai dami ya karɓa ba. Ana daidai wannan ne fa aka mutu a Niger, a garin ture-turen karɓan palliatives. Ana daidai wannan ne fa aka je aka tsara mota a Ibadan ne ko Kwara, aka tsara motar palliatives, aka ƙwace guda biyu, aka kwashe kayan da ke ciki. A ganin ka me ya kawo wannan bambanci? Ha? Anya kuwa? A'a, dakata, bari mu ɗauki ɗaya bayan ɗaya.
Idan ka ce talauci, mutumin da aka yi girgizar ƙasa gidan shi ya hwaɗo gaba ɗaya, aka ceto shi da rai da ƙyar, anya baya cikin halin talauci? Ya shiga halin talauci ko bai shiga ba? To da wanda gidan shi ga gidan shi nan a tsaye, ga kasuwar shi nan a tsaye, ga motar shi a tsaye, ba abin da ya nutse. Shi wannan motar shi ta nutse, kasuwar shi ta nutse, gidan shi ya nutse, shi ya samu kansa da ƙyar. Wane ne talakan gaske ne a tsakaninsu? To yaya ba su yi kokuwa ba in talauci ne? Na'am. In ka ce zalunci, rashin adalci shi ya kawo, to ana maganin rashin adalci da rashin adalci ne? An kawo mota ɗaya an ce a raba shinkafa, ka je ka yi abin nan ture-ture, ka ɗau buhu ka tafi da shi gidanka. Wa ya gaya maka in za a raba daidai da daidai za ka samu buhu ɗaya? Yanzu buhun nan da ka ɗauka adalci ne ko zalunci? To ana maganin zalunci da zalunci ne? To sai ku nemi wani dalilin kuma. To na yadda da wannan mutuwar zuciya, bal ka ce min rashin tarbiya da rashin addini. Har yanzu addininmu bai kai ya koya mana cewa ka kyamaci ɗaukan abin da ba naka ba, abin da baka cancance shi ba. Wallahi da za a kawo sadakan wani abu nan masallacin, in kai wasa maganan karatu ta ƙare. Yanzu ana leƙawa a ga abin nan, mota ta faka da buhunhunan shinkafa, ana cewa sadakar shinkafa ce. To yanzu na tsammanin cewa in aka yi wasa mutum nawa za su rage a nan? Na ni za a bari ni ɗaya? Alarama, kaga kai ba sun ce wai za ka je kenan. Wato ya ce ni kadai za a bari, kaga ya ce Alaramma ma zai je kenan. Kuma ni din ma kara ya min dan ya ga ina da rawani. To kaji ya ce ko ban je ba ina tura yarana. Wani zai ce a ajiye wa malam nashi. To sai mun dawo mun karantar da al'ummanmu, kar ka yadda ka ci loma ɗaya, loma ɗaya wacce ba halal ba. Loma fa, ba buhun shinkafa nake magana ba, ba mudin shinkafa ba, ba plate ɗin shinkafa ba, spoon ɗaya na haram in ka sa a bakinka sai ka kwana 40 kana addu'a Allah bai karɓa ba. Shi yasa addu'o'inmu ba sa zuwa ko'ina. Shi yasa za ga muna ta addu'a akan azzalumai suna ƙara ƙarfi. Saboda shi Allah kashin dankali yake. Kazalika nuwalli ba'd adh-dhalimina ba'dan. Haka nan muke ɗaukar wasu azzaluman manya mu ɗora akan ƙananan azzalumai. Wallahi da za mu gyara ayyukanmu a ƙasan nan, musamman mu da muke ganin mun fi kowa yawa, mu musulmai, da za mu gyaru mu zama mutanen kirki, musamman mu masu addini gaba ɗaya, da za a ce Kirista da musulmi suna gogoriyo, suna rige-rigen aikata abin da ya shafi daidai akan abin da ya shafi tattalin arziki. A zo ofis za a yi almundahana da tiriliyan guda, mu ga Kirista ya tsama hannunsa ya ce saboda shi mai bi ne ba zai taɓa wannan dukiyar ba.
Mu ga musulmi ya tsama hannunsa ya ce saboda shi musulmi ne ba zai taɓa wannan dukiyar ba. Don Allah, ina cin hanci da rashawa za su samu zama a ƙasar nan? To amma ba kwa gane a addininku sai an zo maganan zaɓe ko naɗin matsayi. Ba kwa gane addininku sai a nan. Shi yasa za ka ga ba abun kunya ba ne a naɗa musulmi a ofis ya lalata ofis ɗin, ya kasa yin komai. Shikenan, da ka zo da kun zo kuma sai ku taru ku kare shi. To ai ka san da baki baki gara baki da menene, da baki kirin gara baki baki baki. To ai kai baki wuluk ne, ba baki kirin ba ne kai. Zuciyarka ce baki wuluk, shi yasa kake tunanin haka. Yaya za ka yi tunanin a lalata ƙasa ka ce wai akwai addini? Ta ina addini zai zauna ba adalci ne kam? Ina addini zai zauna ba adalci? Ta ina addinin zai zauna? Sai mun dawo muna gaya wa mutane cewa duk wanda ya je ya aka ba shi wani ofis ya lalata ofis ɗin, to ba mu yake wakilta ba. Sai musulmai sun yi disowning ɗin wanda yake lalata dukiyar ƙasa, Kirista sun kyamaci wanda yake lalata dukiyar ƙasa, sannan tukun addini zai zauna. Sannan za mu zama addinin da muke yi irin wanda annabawa suka zo da shi ne. Ba a taɓa yin addinin da yake ɗaurewa zalunci gindi ba sai a zamaninmu. Allah ya sa mu dace. Na'am.
Wanda za mu lura a kai shi ne kusan tashin duniya kiyama ya zo kuma yana kusa shiga.
Kusan tashin kiyama. Eh, haka ne.
Cewa in ya kusa, to addini ma zai kusan tashi. To inda za mu lura, wani abin da ya faru a Libya na wannan iska, sai mu ɗauka abin da ya faru
Abin da ya faru a ina? Ko Libya?
A Libya.
Eh.
Zai zama kuma abin da ya faru da Samudawa ne.
To ni ina
Na Morocco zai zama kamar abin da ya faru da lokacin na Annabi Lutu, alaihi salatu wassalam. Mu kuma kamar yadda ake ce kashe mutum ba san dalili ba, ka tambaye shi, shi bai sani ba, wanda aka kashe ma bai sani ba. Duk dai irin wayannan abubuwan da yake faruwa, ina neman ka shek ka auna mana, shin duniyar ta kusan tafiya ne ko tun da abin ba
To na yadda da ɓangaren bayananka rabi, rabin kuma ina da ɗan ja kaɗan. Na yadda cewa duniya ta zo ƙarshe, alamomi ne na tashin duniya waɗannan abubuwa da suke faruwa, irin Libya, irin Morocco, irin nan ƙasar, irin America, irin sauran wurare da za ga gobarar daji ta fitine su da ambaliya da girgizan ƙasa da kashe mutane. Na yadda wannan alamu ne na tashin kiyama. Amma abin da ba na so in yi shine in kwatanta da cewa na Libya irin na Samudawa ne ko irin na Adawa, na Morocco irin, a'a, mu bashi dai akan cewa alama ce ta tashin kiyama, kuma azaba ce Allah Tabaraka wa Ta'ala yawa mutane ko kuma jarabawa. Idan ba su da laifi ya zama jarabawa, idan masu laifi ne ya zama azaba. Muna fata Allah ya ɗauke musu wannan azaba, mu ma ya ɗauke mana tamu ta kashe-kashe. Amma ta Libya ta ba da wani babban darasi. Darasin shine gwamnatocin biyu da ba sa ga maciji dole suna neman su haɗe yanzu saboda su tunkari bala'in, don ba ƙaramin bala'i ba ne. Ana maganan mutum 20,000 sun mutu, ba ƙaramin bala'i ba ne ba. Sai ka ga yadda abin yake, ya fi na Morocco muni. Na Morocco ma bala'i ne, namu ma ba ƙaramin bala'i ba ne.
Sai ka je wurin da abin yake faruwa ko ka ji ganau ɗin abin da yake faruwa, za ka gane bala'in ya kai bala'i. Mutane an hana su noma, mutane ana garkuwa da su, mutane ana kashe su, mutane ana kore su daga garuruwansu, mutane na cikin bala'i, ga tsadar rayuwa. To duk waɗannan musibu sun yi kama da alamomin tashin kiyama. Daga cikin alamomin tashin kiyama akwai a ɗauke amana, sannan sai kashe-kashe yayi yawa. Allah ya kare mu. To sai ya ce za a ce musu yawma yusabuna fin nari ko ala wujuhihim, sai a ce da su zuqu massa saƙar, ku ɗanɗani shafin abin da ya shafi wutar saƙar. Na gaya maka Allah ya sa za a tambayi wasu idan suka shiga wuta, a ce da su me ya shigar da ku cikin saƙar? Sai su ce lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin, ba ma taimakawa mabukata. To sai ce
إنا كل شيء خلقناه بقدر وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر.
Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadarin, lallai mu kowane abu mun halicce shi ne da kaddara, sanya gwargwadon abin da Allah yake so ya faru ya faru, shine kaddara. Ba sai na kawo muku ayoyi da yawa ba ko wata doguwar sura. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce sabbih isma rabbikal a'la.
سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى.
Ka gani, tsarki ya tabbata, sunan Allah Maɗaukaki ya tabbata, ya tsarkaka, wanda shine ya yi halitta kuma ya daidaita halittar, kuma ya ƙaddara abubuwa, ya ƙaddara ƙaddara za ta faru, kuma ya shiryar da halittun da ya ga dama, ya shiryar da halittunsa bayinsa wayanda ya ga dama. Kaga shirya ƙaddara ce ta Allah kenan in ka lura da wannan ayar. To kaga ƙaddara ta sa lokacin ma yayi, Allah ya kaddara iya nan za mu tsaya. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya kai mu gobe, za mu yi magana sosai akan kaddara. Wato akwai abu biyu, ko na manta ku tuna mu, za mu auna abu biyu, kaddara da zaɓi. Ha? Shin mutum yana da zaɓi? Ha? Idan bai da zaɓi, ya za a azabtar da shi? Idan ƙaddara ce kawai Allah ya ƙaddara, Allah ya ƙaddara wannan ya sha ruwa, ya ƙaddara wannan ya sha giya, to ya za a azabtar da wannan? Dukkansu menene yasa suka sha? Ƙaddara. To za mu zo mu duba wannan mu gane yaya zaɓi yake, yaya ƙaddara take. An fahimci wannan? Allah ya sa mun dace. Liman amana addu'a.
صلوا على النبي الكريم.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allahumma salli ala
وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amin.